A yau kwanan wata 13 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 28 ga watan tara, shekara ta 2023 miladiya. Za mu ɗora kan darasinmu da muka saba yi a wannan masallaci na sabuwar Jami'ar Bayero, darasin Riyadus Salihin, wanda yau za mu tashi darasi na 15. Ina jin muna cikin babul ikhlas wa ihdarun niyya. Imam Nawawi ya kawo babin da ke magana akan ikhlasi, mutum yayi abu dan Allah, sannan kuma duk abin da mutum zai yi ya halatto da niyya a zuciyarsa, ya san cewa yana yin wannan abun kuma Allah zai ba shi lada. Amfanin halatto da niyya a cikin aiki shine yana nuna kamar kana da concern akan abin da kake yi din. Idan mutum bai halatto da niyya ba, to Allah fa baya ba shi lada akan aikin. Misali, mutum ne yana da carbi a hannunsa, amma yana cikin majalisa suna hira da mutane, ana fa hira da shi yana ja, ai wallahi al'amura kai dai Allah zai sauƙi, Allah zai rufa mana asiri. To kai baka ga abu kaza ma da ya faru ba kaza, ka ga hannuna ma'ana ana hiran fa yana ja. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Qur'ani ya ce Allah bai sanya wa mutum ɗaya yana da zuciya guda biyu ba. Dole abu ɗaya ne, ko dai kai concentrating akan abin da kake na zikiri, ko kai concentrating akan surutun da kake. Mutum ya zo sallah kwata-kwata ana sallah, shi yana sallah, wasu suna hira, amma fa ba ta sallar sa yake ba, sauraron hiran da suke yi yake yi. Kaga babu hidarun niyya nan, hankalinsa baya kan abin. Da haka abin da shari'a take so ta nuna mana, duk lokacin da musulmi zai yi wani abu, to ya fa sa niyya cewa ina yin wannan abun kuma ina sane ina yi don yana neman Allah ba shi lada. Duk abin da aka yi ba a mai da hankali aka kula ba, fa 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 fa, Allah baya ruwansa, baya karɓa. Kuma duk abin da aka yi ba a sa niyya a ciki ba, Allah bai zai ba da lada ba. Yanzu misali, wani ya zo ya bi mu nan masallacin nan, duk ya biya rarraba mana kuɗi 100,000 ɗari, ya fara da ni saboda ni ne mai karatu, ya fara bani. Sai da ya je ƙarshe yan sahun baya yan buga bodi su kuma ya rarraba musu hamsin hamsin. Sai da ya gama aka ce, kai, wannan kuɗin da ka bayar me dan me kai? Ya ce kawai na bayar ne. To da niyyar me? Ya ce ni dai na bayar, ba niyya, to ba lada. Dole a lokacin da zai yi wannan abun ya ji a ransa cewa zai taimaki mutanen nan ne, yana yi ne don Allah ya bashi lada na yin sadaka. In ka zo yin sallar nafila, kana yi ne don Allah ya baka lada na yin sallar nafila. In ka zo yin azumi, kana kullawa da niyya a zuciyarka lokacin da za ka yi sahur, kana yi ne za ka ƙi cin abinci, ka ƙi shan abinci gobe, abin sha, dan Allah ya baka ladan masu azumi. Amma aka ce me yasa kai? Kawai ni dai na yi kawai. A ba a zuwa wajen Allah da ni dai na yi kawai. Kun fahimce ni? To hadisin ƙarshe za mu karanta a wannan babi na ikhlasi da ihdarin niyya. Hadisin malam ya ce wan Abi Abdurrahman Abdullahi Ibn Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه، فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار، فقالوا: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. قال رجل منهم: اللهم إن كان لي أبوان شيخان كبيران وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا. فنأى بي طلب الشجر يوما فلم أرح عليهما حتى ناما، فحلبت لهما غبوقهما فوجدتهما نائمين، فكرهت أن أوقظهما وأن أغبق قبلهما أهلا ولا مالا أو مالا، فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما حتى برق الفجر والصبية يتضاغون عند قدمي، فاستيقظا فشربا غبوقهما. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة. فانفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج منه. قال الآخر: اللهم إنه كانت لي ابنة عم كانت أحب الناس إلي، وفي رواية كنت أحبها كأشد ما يحب الرجال النساء، فأردتها على نفسها فامتنعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين، فجاءتني فأعطيتها 20 و100 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها، ففعلت حتى إذا قدرت عليها. وفي رواية: فلما قعدت بين رجليها قالت: اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه. فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي، وتركت الذهب الذي أعطيتها. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها. وقال الثالث: اللهم استأجرت أجراء وأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له وذهب، فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال، فجاءني بعد حين فقال: يا عبد الله، أدي إلي أجري. فقلت: كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق. فقال: يا عبد الله، لا تستهزئ بي. فقلت: لا أستهزئ بك. فأخذه كله فاستاقه فلم يترك منه شيئا. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. متفق عليه. Wannan yana tunatar da mu kama akwai hadisi guda ɗaya da ba mu karanta ba, hadisin Abil Abbas Abdullahi bin Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, na bayan shi, na kafin shi kenan, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi ma yarwi an rabbih tabaraka wa ta'ala: inna Allaha kataba al-hasanati was sayyi'at thumma bayyana dhalika, faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allah tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamila, wa in hamma biha فعملها كتبها الله 10 حسنات إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة سيئة واحدة. متفق عليه. Waɗannan su ne hadisai guda biyu da suka saura mana a cikin wannan babi na wato al-ikhlas wa ihdar an-niyya. Hadisi na farko shine hadisin Abil Abbas Abdullahi bin Abbas. Shi Abdullahi ibn Abbas yana cikin sahabbai waɗanda suke matasan sahabbai yara, kuma ana masa alkunya da Abul Abbas, baban Abbas. Ya yi wa babansa ne a alkunya, shi babansa Abbas, shi kuma Abdullahi, da aka ake jir shi Abdullahi ibn Abbas, sai ya sa wa ɗansa suna Abbas, ko in ce yayi wa laƙabi wa baban shi alkunya Abbas, Shi yasa ake ce da shi Abul Abbas. Abbas ɗin baffan Annabi ne, baffa yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kansu ɗaya, tare suka tashi. Ibn Abdul Muttalib, da baban Abbas da baban manzon Allah Abdullahi mahaifinsu ɗaya, shine Abdul Muttalib. Haka da baban Aliyu Ibn Abi Talib, shi ma uba ɗaya suke. Kenan kaga shi Abbas babansa baffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, Aliyu ibn Abi Talib babansa ma baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To dukansu Allah ya musu arziki na musulunta kuma sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace shi Abdullahi ibn Abbas shine yayi wannan riwayar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga ya samu riwaya daga annabi da yawa, yana da hadisai da yawa daga annabi. Shi an haife shi kafin hijira ne, kafin hijirar annabi daga Makka zuwa Madina shekara 3. Mana an haife shi yana da shekara 3 annabi ya bar Makka ya koma Madina. An haife shi a wani wuri da ake ce shi Sheb Abi Talib ake cewa, wani kango ne ko wani wuri ne a Makka, kewayayyen wuri inda kafirai suka takure manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka sa shi ya zaman ɓuya da zaman gudu, sai dai shekara 3 da shi da sahabbansa suna zaune a wannan wuri, da cinsu da shansu da komai a nan suke rayuwa shekara 3. Yanzu kaga ni da kai aka ajiye mu a masallacin nan sati ɗaya, ina jin akwai damuwa. Amma sai da suka shekara 3 ba wuta, ba ruwa, ba fanka, ba AC, ba komai. Me yasa? Saboda a lokacin musulunci yana da rauni, ba su da ƙarfi, ba su da fawa da suka isa su yi muƙawama, su yi fito na fito, su bayyana musulunci a garin Makka. Wannan Makkan da kake zuwa umara, annabi ya yi shekara 3 yana zaune a wani wuri a ɓoye, bai isa ya fito titi ya yawo ba wallahi. Me yasa? Saboda ba su da ƙarfi. Idan wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana shi musulunci addini ne wanda yake yana da tsari. Idan da halin abu a yi shi, idan ƙarfi bai kai ba a haƙura. Yanzu misali musulmi a Najeriya, akwai abubuwa da ake gudanarwa da yawa wanda ya saba wa tsarin Allah. Muna ji muna gani, dole mu haƙura mu bi wannan abu, saboda me? Ba mu da ƙarfin da za mu iya gyarawa, ba mu da al'ummar da za ta iya gyara mana, ba mu da shugabannin da za su tsaya mana su gyara. To sai wani ya ce a'a, shi zai yi ƙunar baƙin wake ya je ta kashe mutane ko ya kashe kansa, dole shi sai an aikata shari'a yanzu yanzu. To kaga wannan fa annabi ne, manzo ne, Allah ya aiko shi, ya haƙura sai da ya ɗebi waɗannan shekarun baya iya yin abin da yake so yi. Shi fa yana da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu a tare da shi, ni da kaifa. To kaga ashe wannan yana nuna mana bin abu a hankali da kuma amfani da ilimi. Ba daidai ba ne mutum musulmi ya je ya tarwa kansa faɗa da yaƙi akan abin da ba za ka iya ba. Mun yadda akwai ƙarfin Allah, akwai taimakon Allah, amma mu ɗin muna da ƙarfin imanin da za mu iya tunkarar wannan ɓarnar mu kawar da ita a yanzu. A cikinmu akwai ɓarayi, a cikinmu akwai 'yan fashi da makami, a cikinmu akwai matsafa, a cikinmu akwai mazinata, a cikinmu akwai masu luwaɗi, a cikinmu akwai masu cin riba, a cikinmu akwai masu zalunci, a cikinmu akwai wanda iyalinsu ma ba sa iya kula da haƙƙinsu, a cikinmu akwai masu saɓa wa iyayensu, a cikinmu akwai waɗanda ba sa iya kulawa da tarbiyya ta 'ya'yansu. Muna da aiki a kanmu mu gyaggyara waɗannan abubuwan ma tukunna mu ya mu. Mutum 1000 barkace za su haɗu a masallaci a zo karatu, duk sun yi sallar isha'i, sun yi sallar magariba, sun yi sallar kaza, amma in Allah ya so ya yarda sai kaga an saci takalmin wani. Wa ya sata? Dan uwanmu ne. Kaga akwai saura har yanzu.
Imanin bai gama zama ba, tunda har yanzu a cikin mu ma akwai wanda yake wato mai karamar zuciyar da yana iya ɗaukan kayan wani. Wannan rauni ne. To da wannan ne zaka iya ɗaukan sa ka tafi da shi ka je kai wani aikin Allah. Shi kansa datti ne a tattare da shi. Ba kuma cewa na yi ba za a samu nasarar musulunci ba sai kowa ya zama mutumin kirki, ba haka nake nufi ba. Ina fatan yan uwa su fahimta. Da haka shi addini yana da fiqihu, ana ganewa, ana fahimta, ana aiki, ana kula da ibada, ana kusantar Allah, ana kiyaye haram, ana kiyaye dokokin shari'ar Allah. To sai kaga Allah ba mutane ƙarfin da da kansu za su rinka gudanar da abubuwa, automatically abubuwa za su rinka gyaruwa. An je wani taro, wani dan uwa ke ba da labari na limamai ne. Ku ji wannan, limamai ne, duk limamai aka gayyato, aka gayyato Balarabe. Masha Allah, ya zo yana kalma, yana wa'azi, yana faɗakarwa, ana Allahu akbar, Allahu. Samina ce ake. Yaya aka yi, ya aka yi, an fita za a je sallar la'asar, wasu ɗan ɗaɗɗora wayoyinsu, sun yi ɗan rikodin, malamin ma ya ɗan ajiye wayarsa, ya ɗan zagaya haka fa, ɗan Balarabe kafin ya je ya dawo sai ya ga wayarsa babu. Ɗan Balarabe sai ya fara, ha eh, aljawal kaif, wayan jawal, yana dubawa, ma'ana ina wayata. Ai shi bai ɗauka za a ɗauki wayar ba. Malam, malam, ka ji labarin nan, limamai. Ina so ku san halinmu, ba fa halinmu mu limamai ba mu da kirki nake nufi ba, ba haka nake nufi, wato halin wato musulmin wannan lokaci. Malam, dan Balaraban nan aka duba waya sama da ƙasa ba a ganta ba. Yace subhanallah, aina ramaituha? Yana so aina ya jefar da waya. Sai wani ya tashi, to da yake baya jin Hausa, yace jama'a, ku dubi girman Allah ya taron limamai, ku rufa mana asiri dan Allah, wanda ya ɗauki wayar Balaraban nan, dan Allah ya dawo mana, ya dawo da ita, a fidda mu kunya. Haka aka nemi wayan nan aka rasa. A gabana wata rana wani Balarabe ya taɓa zuwa daga ƙasar Saudiya, ya zo ya gabatar da wata lacca, aka yi kabbara, masu kuka suka yi kuka, aka yi duk abin da aka yi, an gama, ana ta gaishe shi, ana sumbantarsa, ana rungumarsa. Malam, sai da aka fito yana neman takalminsa sai ya rasa. Ya ce subhanallah, aina al-ahziya? Ya ce hiza'i, wallahi ana taraktuha huna. Ka ce subhanallah. Allah ya ji kan Malam Jafar da rai lafiya. Ina tuna lokacin da ya ce Abdallah, maza maza je ka shago ka je ka siyo takalma, ka zo maza ka je a bashi. Sun ɗauke. Ɗan Balarabe, ka san me aka ce masa? Afwan, wani ne ya kuskure ya je jaddada alwala, wataƙila ya kuskure ya sa. Wai irin mu kyautata zato wa juna. Akwai gyara, akwai gyara. Da haka mu gyara halinmu, don Allah mu gyara halinmu. Kuna tare da ni? Manzo Allah ya shekara 3 a wannan shape din. To a wannan shape din ana aka haifi shi wannan sahabi da muke karanta tarihinsa, Ibn Abbas. A lokacin Banu Hashim an kewaye su, a ba za su iya fita daga wannan guri ba. Manzo Allah ya rasu ya bar Abdullahi dan Abbas kwata-kwata a duniya yana shekara 13. Duk hadisan da kake ji ana an Ibn Abbas, an Ibn Abbas, gaba ɗaya annabi ya bar duniya ma shekarar 13. Kai yanzu ka ji shekarar ka nawa, me kai wa musulunci? Yanzu shekarar kai da kai nake, shekarar ka nawa, me kai wa musulunci, me ka shirya za ka yi? Yau ka ji duk duniya inda ka leƙa za ka ji ana an Ibn Abbas, an Ibn Abbas. Ashe su matasan da ƙoƙari suke su yi ilimi, su yi karatu, su yi hadda, saboda su ba addinin Allah gudunmowa. Wannan malam da ya rayu da annabi, a ce annabi ya bar duniya ba shi na shekara 30, malam ilimin da zai bayar ai bai zai lissafu ba. Wasu ka ce shekara 15, wasu ka ce ma shekara 10 ne, yana ɗan shekara 10 annabi ya bar duniya. To amma dai da yawa daga cikin malamai sun tafi akan shekara 13 ɗin ne, kamar yadda ya faɗa a cikin Hajjatul Wada, ya ce wa ana yawma idin qad nahastu al-ihtilam. Lokacin da annabi je Hajjatul Wada'i, ya ce na kusa in balaga, na kusa in balaga. Kuma Ibn Abbas shine sahabin da manzon Allah ya mai addu'a yana raye, Ya ga ƙoƙarinsa da himmarsa, ɗalibin ilimi mai zuwa makaranta baya fashi. Ibn Abbas ya ce, Allahumma faqihu fi din wa allimhu al-hikmata wat ta'wil. Ya Allah, ka fahimtar da Ibn Abbas addini, kuma ka sanar da shi fassarar Qur'ani, ka ba shi hikima a bakinsa. Dan Allah, addu'ar Annabi ta karɓu ko bata karɓu ba? Albishirinka, ka je ka buɗe duk wani littafi da ka sani na tafsirin Alqur'ani, kuma duk wata aya in dai za a fassara maka, insha Allah sai ka ji, in dai ana yin at-tafsir bil asar, wallahi sai ka ji an ce ma qala Ibn Abbas, an Ibn Abbas. Je ka buɗe tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, in dai zai kawo magana sai ya ce ma Ibn Abbas ya ce. To kaga ashe ya mori rayuwarsa. Shi yasa ake so saurayi matashi ya ribaci rayuwarsa tun lokacin cefane bai hau kanka ba. Wannan lokacin da kake zaune, wallahi shine lokacin da za ka yi karatu. In ka bari tsufa ya kama ka da furfura ta kama ka, wallahi ba za ka iya ba. Yanzu nan da kuke gani a rayuwar nan da ake ciki, da ƙyar ake lallabawa. A ce Allah ya jarabe ka da mata uku a bayanka da yaya 17, ya za ka yi? Ai sai dai mu kai ka kabari mu binne kawai, zancen ka ya ƙare. Ka yi ƙoƙari, ka yi himma. Yanzu ne ake yin karatu na addini ne da na boko ne, yanzu ne ake takura kanka ka yi, nan gaba za ka ji daɗin. Ya ce allimhu tawila, tawilin Qur'an, Allahumma barik fihi wanshur minhu. Ya ce Allah ka yi albarka kuma ka bashi zuri'a. An ce ya samu zuri'a mai tarin yawa, ‘ya'ya da yawa. Ya ce waje alhu min ibadika salihina, ka sa cikin bayinka salihai. Ya ce Allahumma zidhu ilman wa fiqhan, Allah ka ƙara Ibn Abbas ilimi da fiqh. Kuma yanzu kaga alhamdulillah, in hadisi ne Ibn Abbas, idan tafsirin Qur'ani ne Ibn Abbas. Gashi yau yana kabari yana kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisai kadai da aka rawaito a gurguje, malamai suna cewa shi kadai daga Annabi, shi kadai, duk da Annabi fa ya bashi shekara 13, sai da ya rawaito hadisi 1666 hadda da ka wannan daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, 1666 shi kadai. Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisai 55 a ciki, sun yi ittifaki a kai. Ya rasu a Ta'if. An san Ta'if ko? Garin da yake ƙauyen Makka ne, kusa da Makka, garin Ta'if. A nan Allah ya ɗauki ran Ibn Abbas, kuma a Ta'if ɗin aka binne shi. Yana cikin sabon da suka mutu a can shekara ta ainihin wato 58, a lokacin halifancin Ibn Zubair, Abdullahi Ibn Zubair, wanda za mu zo karanta tarihinsa shi ma insha Allah. Wata riwaya malamai suka ce Ibn Abbas shekara ta 59 ya bar duniya, ba 58 ba. Muhammad ibn al-Hanafiya shi ya masa sallah, kuma lokacin da ya masa sallah ya tashi ya miƙe ya ce mata rabbaniyun ko rabbaniyu hadhihi al-umma, malami mai tarbiyyantar da al'ummar Annabi ya mutu yau. A wata riwaya da aka binne shi aka ce dufina al-yawm ilmun kasir. Da aka binne Ibn Abbas aka ce tab, yau an binne ilimi mai yawa a kabarin nan, mutum ne makaranci na gaske. To shine ya rawaito mana hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda hadisin kun riga kun san shi, hadisi ne qudsi. Allah ne tabaraka wa ta'ala, manzon Allah yana cewa Allah Arabi tabaraka wa ta'ala qala inna Allah kataba al-hasanati was sayyi'at. Allah ya rubuta kyawawan ayyuka da munanan ayyuka. Ma'ana a duniya akwai waɗanda za su aikata aiki mai kyau, Allah ya ba su lada, akwai wanda za su aikata munanan ayyuka, Allah ya ba su alhaki. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wasu suna aljanna, wasu kuma suna wuta. An raba hanya. Wa hadainahun najdain. Hanya guda biyu ne, hanyar ƙwarai da hanyar banza. Adalcin shari'a sai aka yi ma bayani kaza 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 haram, kaza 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 zalunci, kaza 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 kuskure, kaza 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 daidai, kaza kaza sunna, kaza kaza tauhidi, kaza kaza ibada, kaza kaza. Duk wanda ya bi hanyar nan ta ƙwarai to zai samu shiga aljanna. Annabi sai da ya gama bayanin komai kafin ya bar duniya. Da haka ya rubuta komai, ba abin da bai yi bayani ba, suna nan kuma an yi an karanta su. Summa Sannan bayan haka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani, bayyana zalika. Ta yaya? Ta hanyar annabi, ta bakin annabi. Yace faman hamma bi hasanatin falam ya'malha, duk wanda yayi niyya, shine hamma, ma'ana yayi nufin aikata aiki mai kyau, ai faman aradaha, wanda ya nufin aikata aiki mai kyau, ya rinjayi zuciyarsa yana so ya aikata wannan aikin, falam ya amalha, amma bai samu daman aikata wannan aikin ba, to Allah zai rubuta masa a wajensa hasanatan kamilatan, za a rubuta masa lada, cikakken lada. Abin da ake nufi, ina zaune a nan, na yi niyan cewa wannan kurman, kurma ne kai ko kana ji? Iya ji ko? Yawwa. To wannan malamin kurman, na yi niyan, misali ne fa nake faɗa, na yi niyan zan ba shi 5,000, na yi niyya, Allah da ikonsa sai ban ba shi ba. Muka yi ta gaisawa, muka yi ta abu abu ya ɗauki hankali na har ya tafi, amma ban ba shi ba, amma na yi niyya. To a wajen Allah, Allah zai rubuta min ladan kamar na bashi. Ka fahimci wannan? Wannan shine daɗin kyakkyawan nufi. Ka yi niyan in Allah ya so ya yarda baɗi sai ka kai mahaifiyarka aikin maka da buge-buge da make-make ko umara, kawai sai Allah ya ɗauki ranka kafin lokacin, kana da ladan a wajen Allah. Ka yi niyyar karatun nan na yau da kai za a yi shi da ikon Allah, ka shirya, ka kimtsa, yana nan a ranka. Yaya aka yi sai aka bugo maka ai wani abokinka bayi da lafiya a cikin gari kuma za a je a gaishe shi, sai ka ce a bari ka je ka maza ka dawo, sai baka samu dawowa ba, gosulu sai ya tsaye da kai. Allah zai rubuta maka lada, cikakken lada kamili, ma'ana lada guda. Ba zan iya cewa ga pieces ɗin adadin ladan ba. Kenan in mutum ya yi niyan zai yi abu, duk abin da ka so za ka yi shi baka samu damar yi ba, ciwo ne, rashin lafiya ne, matsala ce, to Allah zai rubuta maka lada guda. Ka yi niyan za ka yi tashi ƙiyamun laili, bacci ya ɗauke ka, ko ka yi hira da abokananka baka tashi ba, Allah zai rubuta maka kamila lada. Kun fahimci wannan? Tayyib. Wa in hamma biha fa amilaha katabaha Allah. Okay, manzo Allah ya ce wa in hamma bi hasana wa in amilaha, kai idan ya aikata aikin, yanzu nan yayi niyya bai aikata ba, anan kuma ya aikata din. Wa in hamma biha fa amilaha ne, yayi niyan ya aikata, yayi niyan zai nafila kuma yayi, yayi niyan zai sadaka kuma yayi. To wannan kuma kataba Allahu indahu ashar hasanatin ila 700 dhifin ila adafin kathira. Allah zai rubuta masa a wajensa, a wajen Allah ɗin fa, za a rubuta masa kamar ya aikata abu guda 10 ne irin wannan. Ku duba jama'a sunnar Allah, in mun yi abu ɗaya na alheri, to Allah sai ya ce wa mala'iku ku ninka musu sau 10. Ka ba da ₦10, to a wajen Allah fa ba 10 ka bayar ba, 100 ka bayar. Ka yi sallah raka'a 10, to a wajen Allah ba 10 ba ne, za a ninka maka sau 10. Duk abin da ka yi ƙwaya ɗaya, in dai ka aikata, ba wai ka yi niyan ba ka yi ba, a'a, ka yi niyya kuma ka aikata, to Allah a wajensa ninkawa yake. Alhasanatu bi ashri amsaliha. Duk wani abu mai kyau da ka sani a wajen Allah to guda 10 ne. Yanzu ka ga Ramadan wata ɗaya muke yi, amma a wajen Allah, a wajen Allah Ramadan 10 ne. Shi yasa aka ce man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, wanda yayi azumin wata Ramadan sannan ya zo yayi sitta Shawwal. Sitta Shawwal azumi guda 6 a watan Shawwal bayan Ramadan. To Ramadan ɗinsa za a mai multiplying ɗinsa ya zama Ramadan 10, wata 10.
To a shekara saura wata nawa? Saura wata 2. Sai aka ce to kai azumi shida. Idan kai azumi shidan nan, kowane ɗaya za a yi multiplying ɗinsa sau 10, shine zai baka kwana 60. Kaga an samu wata nawa? Wata 2. Ga wata 10, ga wata 2, shekara ta cika. To shine manzo Allah ce kana ka siyamid dahri, wanda duk yake da ɗabi'ar in yayi watan Ramadana yana zuwa ya sita Shawwal, to kullum a littafinsa Allah zai rubuta masa shekara guda yana azumi. Allahu akbar. Malam, insha Allah muna fatan Allah ya ba mu aljanna. Muna fata Allah ya sa muna da rabon aljanna ya Allah. Kayi da kyakkyawan niyya, kar kai kasala. Dan ka zo yin ibada, kar ka ji cewa aikin banza kake yi. Yi da gaske, gobe ba lalle ne kai ba. Yanzu akwai dan uwanka yana kwance a kabari yana burin ina ma da da ransa yau a masallacin ne ya ta sallah raka'a 1000 ko 100 wallahi. Amma yana kabari yana burin ya dawo. Duk musulmi idan yau aka ce mai gashi, mai gashi a kabari, gashi ana rayuwa a duniya, wallahi zai yi burin ina ma da ya dawo ya daɗa ƙara aikata aikin ibada. Shahidi fa cewa yake, ya Allah, shahidi da aka kashe shi mutuwar shahada cewa yake, Allah, Allah ka dawo da raina, ka sa a daɗa kashe ni in daɗa mutuwa, ka daɗa damun da raina in daɗa zuwa duniya a daɗa kashe ni don in samu ladan shahada. To wannan albishir ne ga duk wanda Allah ya musu arziki suka aikata aiki mai kyau. To Allah ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha a cikin suratul an'am. Duk wanda ya zo da aiki mai kyau ƙwaya ɗaya, ana yana da ninkin guda 10. Kaga ya ce ba wannan ba, ila sab'umi'ati dha'ifin, har zuwa ninki ninki 700, ila adhafin kathira, kai har zuwa ninki mai yawa. Larabawa malam suna amfani da 7 ko 70, suna nufin ƙura malejin ƙirge ne. Yanzu ni da kai a Hausa in za mu yi lissafi mu ƙura malejin lissafi, cewa muke dubun dubata. Amma dubu shine ƙarshen irge? Ba shine ƙarshen irge ba. Miliyon, miliyon, triliyon, wane ne yon? Wannan sai manyan masu kuɗi su suka san wannan lissafin. Mu daga miliyan 1 muka tsaya. Duk wani yon yon da zaka faɗa, ai in ka ce dubun dubata, ai ba yana nufin ƙarshe ba ne. Amma dai yanzu idan ka ce wa mutum, ko a Hausa ne ka ce ka yi wani sau nawa, sau miliyan, ko kuma ka ce sau dubun dubata, wannan dubun dubatan ta fi ƙarfi. To da annabi ya ce ila sab'umi'ati dhi'fin ila ad'afin kathira, ana nufin ninki. Dan balarabe in za a ƙure mai irge, ana ƙure masa da bakwai ne. Shi yasa Allah ya ce a cikin Qur'ani akan munafikai, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Da zaka nemo musu gafara sau 70, ba 70 din ake nufi ba, sau barkatai. Allah sa kun gane. In dai irgen balarabe ne, in dai irgen larabci ne, abin da ake nufi kenan. To anan abin da ake nufi, duk wanda ma ya aikata wani aiki, wallahi wannan hadisin mala akwai albishir a cikin sa mala, akwai daɗi a cikin sa mala. Duk wanda ya aikata wani aiki, Allah zai rubuta mai a matakin farko 10, sannan kai a ta ninkawa, a ninka, a ninka, ila adafin kasira, har zuwa ninki bila adadin, ba wanda ya isa ce maka ga ainihin wato adadin abin da za a ninninka ɗin. To wannan kyakkyawan aiki kenan. To bari ku ji adalcin Allah malam. Wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha. Wani kuma sai yi nufin mummunan aiki, yayi nufin mummunan aiki amma bai aikata wannan mummunan aikin ba. Yayi nufin zai sha taba sai dai ya fasa, ko kuma wani dalili ya sa bai yi ba. Yayi nufin zai saci takalmi a masallaci sai ya ji wa'azi ya ce kai, wanda dai in bari. Yayi nufin zai yi ƙarya sai ya fasa. Kaga nan yayi niyya zai yi. Katabaha Allahu indahu hasanatan, sai Allah ya rubuta masa wannan mummunan laifin da yayi niyyar zai yi shi bai yi ba, sai Allah ya ce ku rubuta mai lada ɗaya.
Ka duba can fa, kyakkyawa ne kai niyya ba ka yi ba an baka. To wai dan Allah ya nuna maka ana son ka, ba azabar ka ake so ba, ba wuta ake so ka shiga ba. Bawan Allah, ka ma yi niyyan mummunan zaka yi, zaka yi cuta, ba ka yi ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce a rubuta mai lada ɗaya kamilatan, in ji annabi ya ce cikakkiya, kar ma a tauye masa komai. Saboda me? Ƙin yin da ya yi ai wani ƙoƙari ne. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika zikra lizakirina. Ai mutum yayi niyan aikata wani abu ya fasa ma bai yi wannan mummunan abun ba, ai yayi ƙoƙari. Allah ya ce ko rubuta mai lada ɗaya. Allah ya ce, Allah yake cewa ya bari ne dan ni, ya ji tsoro na ne, to tun da ya ji tsoro na bari in bashi wani abu. Innama tarakaha min jarra'i, ai innama tarakaha min ajali. Allah ya ce wa mala'iku, ba wannan danni ya ƙi ya aikata wannan barna, ku bashi lada. Wa in hamma biha fa amilaha katabaha Allahu indahu sayyi'atan wahida. Idan mutum yayi niyan aikata mummunan aiki kuma ya aikata din, shi kan ya sha niyya kuma ya aikata, to abun mamaki sai Allah ya ce ku rubuta masa alhaki ɗaya, alhaki ɗaya, ba biyu ba, ba uku ba. Amma can da ke aikin ƙwarai ya aikata, sai Allah ya ce ku rubuta masa me? Lada, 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 lada sab'umi'ati dha'ifin, ninki ninki. Amma nan kuma ya aikata din, amma aka ce ɗaya, saboda ba a so ka shiga wuta. Allah ba ya so a shiga wuta. Wannan shine fala yujza illa mislaha. Wannan hadisin yana nuna mana wato a rahamar Allah da tausayin Allah da jin ƙayin Allah. Wa in hamma biha fa amila kataba Allahu sayi'atan wahida. Hadisin Bukhari da Muslim. Wannan albishir ne ake wa muminai su ƙara himma da ainihin wato ƙoƙari wajen aikata aikin alkhairi kuma su nisanci aikin banza. Da haka kaga in kana rubutawa ko kana lissafawa aikin alherin ka, insha Allah, dama manzo Allah ya ce wanda ya zama dan wuta shine wanda aka zo aka auna aikinsa a sikeli, sai aka tarar da zunubinsa ya fi ladansa yawa, to wannan ya zama shaki. Abin da ake nufi, duk wannan falala Allah, kaga zunubi in mun yi ɗaya ake rubuta ko in ba mu yi ba ana ma rubuta mana lada ɗaya, amma wai a hakan akwai wanda zai mutu kuma ya shiga wuta. Ai shi yasa annabi ya ce da shi shaqiyi, ai marar rabo, zunubin laifin yayi yawa. Kaga ɗaya ɗaya fa ake rubutawa, zunubi ɗaya ɗaya, laifi ɗaya, laifi ɗaya, zunubi ɗaya, laifi ɗaya, zunubi ɗaya, aikin alheri ɗaya ninki dubu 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 bila adadin, aikin lada ɗaya a ninninka. Amma da ikon Allah akwai bawan da saboda tsabar saɓon Allah da rashin istighfari da tuba da shakawa zai je gaban Allah, idan an auna aikinsa za a tarar da aikinsa a ƙar, zunubinsa ya yi yawa. Kuma abin tausayi shine malam, a wajen Allah zunubi ɗaya ɗaya fa, ba biyu ba, kuma ka kula da wannan guda ɗaya in ya haura a kan ladanka to wuta za ka tafi kurum, sai dai in Allah ya ga dama ya ce ya yafe ma, in ya ga dama. In baka gane ba, in aka zo aka buga sikelinka, aka ɗaura aikinka, aka tarar da sikelinka na zunubi ya rinjayi sikelinka na lada miliyan 1 ne da ɗaya zunubinka, sai aka duba aikin ladanka kuma miliyan 1 daidai, to sai ka tafi wuta. Sai an ƙone ka ta dalilin ƙarin wannan guda ɗayan, alabashi daga baya a dawo da kai aljanna. Don duk musulmi mai sallah, in dai ba mushriki ya mutu ko kafiri ba, insha Allah sai ya shiga aljanna. Ka ji wata rahama mala, baka gane me nake nufi ba. Duk musulmi, duk wanda ya mutu musulmi, komun zunubinsa, komun laifinsa, komun daɗewarsa a wuta, Wataran watan wata rana sai an dawo da shi gidan aljanna. Allah ya alkawari musulmi baya dawwama gidan wuta. Ya zo a riwaya, akwai wutar da aka sa musulmi masu saƙo, wata rana za a zo mala'iku za su ji iska tana kaɗa ta, ƙofofin gararau gararau, a duba sai a ga ba kowa. Mala'iku za su ce, ya Allah, ba kowa, ashe musulmi ne masu saƙo aka ƙoƙƙone su iya adadin shekarun da za a ƙone su na saɓon su duk, sai a cire su a ta kai su aljanna. Sai Allah ce ku rufe ta. Wanda ka gan shi ya dawwama a cikin wuta to kafiri ne ko mushriki, arne, shi kam wannan ba mafita. To wannan shine ake cewa usa, masu saɓan Allah ko ba daɗe ko ba jima za su shiga aljanna. Shine zo a cikin hadisi, in ya ɗebe su daga cikin wuta bayan sun shiga wuta sun yi laifi, kowa za a ƙone shi ne iya laifinsa. Wani zai shekara kaza, wani zai shekara kaza, wani zai shekara kaza, yanda Allah ya ware masa. To idan an ɗebo su daga cikin wuta, to sai Allah ya ce ku kai su aljanna. To idan suka shiga gidan aljanna, to a goshinsu kuma duk ɗan wuta daman Allah yana sa mala'iku su rubuta masa jahannamiyyu. Jahannamiyu a nan goshin ka fatar ce za a rubuta jahannamiyu. Abin da ake nufi ɗan wutar jahannama ne, ko da ka subuta ka tsallaka da a ganka nan adawa da kai. To za su sannan kuma duk wanda ya ƙone a wuta, Allah ya kare mu ya Allah, in aka shigar da shi aljanna zai shiga da wannan baƙin ƙonar wutan baƙi, saboda an yi gawayi an dawo nama, an yi gawayi an dawo nama. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azaba. Haka Qur'ani ya ce, yan wuta duk lokacin da suka shiga wuta fata su ta ƙone ta yi baki, sai mu ɓare ta mu canja musu sabuwar fata, liyazuqul azaba, dan su ɗanɗane azaba. To idan an cire su daga azabar wuta haka mai da su aljanna, za su je da wannan alamar jahannama da kuma baki. Sai su ce, ya Ubangiji, ka ce aljanna ba damuwa, ya Ubangiji, ka ce aljanna ba bacin rai, ya Ubangiji, ka ce aljanna kaza, amma ga mu yau mun shigo aljanna ba iri ɗaya da yan aljanna ba, ga mu yau mun shigo aljanna ga jahannamiyu. Sai Allah ce a ɗauke su a kai su wani ma'ul haya, wani ruwa ne da ake ce da shi ma'ul haya, ruwan rayuwa. In aka tsunduma suka yi linƙaya a ciki sai su fito tas. Idan suka shiga aljanna malam, sai dai kaga suna buga kafaɗa da sauran yan aljanna. Ya manta ya taɓa rayuwa a wuta. Ya zo a hadisi sahihi cewa mutumin da ya yi shekaru a cikin wuta ta jahannama, in aka tsame shi daga jahannama rana ɗaya, sa'a ɗaya, aka tsunduma shi a cikin aljanna, sai aka tambaye shi, kai ka taɓa shan wahala ku a rayuwarka? Zai ce, ni ban taɓa ba, ban san wahala ba. Ya ban shekaru a wuta saboda daɗin aljanna, ɗanɗanin aljanna, alherin aljanna, jin daɗin aljanna. Wa iddat lil muttaqina. In ka shiga, azabar da ka sha na shekarun gaba ɗaya Allah ya mantar da kai malam. To malam, wanda kuma ya shiga aljanna na sekon ɗaya ko na minti ɗaya, in aka ɗauke shi, a hadisi ne fa wannan nake gaya muku, larabcin ne kawai ban faɗa ba. In aka ɗauke shi aka sa shi a wuta ya ƙone na sa'a ɗaya, na minti ɗaya, mala'iku suka tambaye shi, kai ka taɓa shiga aljanna, ka taɓa jin daɗi? Zai ce, Allah, tun da nake a duniya ban taɓa jin daɗi a rayuwata ba. Wutan nan, bala'in wutan nan malam, ya mantar da shi daɗin da ya taɓa ji da gidan aljanna. Malam, wuta ba daɗi. Wata rana an binne wani sahabi, an tona kabari an sa shi, aka ga annabi yana caccaka itace a ƙasa, yana kuka, yana zubar da hawaye, yana limisli hada fa a'iddu, saboda wannan rana ku yi tanadi, saboda wannan rana ta binne mutum a kabari ku yi tanadi.
Limithli hadha fa'iddu. In annabi zai zubar da hawaye saboda bala'in da ya ga ɗan adam ake surmuka shi a cikin wannan ramin na kabari, ya kamata ni da kai idan na je na binne wani mun dawo mun manta komai, mu kama zalunci, mu kama sata, mu kama cin haram, mu kama, mu kama, mu kama, mu kama. Ga hanyar tsira, ga hanyar aljanna, ga hanyar rahama, ana kiranka ka zo ka samu rahamar Allah, amma ka ki yadda. Sai yaushe? Kai ka san mutuwa kuwa? Ka san mutuwa? Ka san bala'in kabari? Ka san rayuwar kabari? Wallahi kada ka kuskura mutuwa ta ɗauke ka ka tafi baka shirya ba. Ina jiye maka, ina jiye wa kaina. Annabi yake zubar da hawaye. Allah ya mana afuwarsa. Hadisi na ƙarshe, hadisin Abi Abdurrahman Abdullahi Ibn Umar. Wancan Ibn Abbas ko? Kun ji waye Abdullahi ibn Abbas. To sai kuma wannan kuma Abdullahi dan Umar. Shi ma wannan Abdullahi dan Umar an haife shi kafin annabi ya hijira da zuwa Makka da shekara 1. Ina so ku rinka riƙe tarihin saboda ilimi ne. Shi Ibn Abbas wancan yayan wannan ne, dan ya girme shi da shekara 2 a lissafin. Shi Ibn Abbas kafin annabi ya koma Makka da shekara 3 aka haife shi. Ya rasu shekara ta 59 ko 57. To shi kuma wannan Abdullahi dan Umar, ai kun san Umar ibn Khattab, to Abdullahinsa ɗansa, ba Umar ɗin ba, Abdullahi ɗan Umar. To an haife shi kafin annabi ya koma garin Madina da shekara 1, bi sanatin wahida. Kuma wani abun mamaki malam, shi wannan Abdullahi bin Umar ya musulunta ne kamar yadda wasu suke faɗa, duk da cewa akwai maganganu masu yawa, yana yaro ƙarami, ma'ana tun kafin ya girma ya musulunta, kuma a Makka ya musulunta, ba sai da aka je Madina ba. Ya yi hijira tare da babansa Umar ɗan Khattab. Idan mun zo kan Umar za mu yi bayani akan tarihinsa da musuluntarsa da ya aka yi insha Allah. Shi Abdullahi ɗan Umar bai samu zuwa yaƙin Badar ba, tunda ai ka ji ga lokacin da aka haife shi, da aka ba da shi aka je yaƙin Badar ba, walam yashhad Badra. Yanzu da wani zai zo yana baka labari shi a yaƙin Badar da aka je Abdullahi dan Umar yayi kaza, ka ce a haba, duka duka ma a shekara ta nawa annabi ya yaƙin Badar din da ya koma Madina? Ba shine yaƙin farko na musulunci ba? To ko shekara ta 1 ko shekara ta 2 a bisa sabanin malamai. To shi kansa Ibn Umar din an haife shi shekara nawa? 1 kafin annabi. Kaga dan shekara 3 zai je yaki ba da haka bai je yaƙin Badar ba. Wannan wasu maganganu ne, akwai wasu maganganun waɗanda ba waɗannan ba, akwai saɓanin malamai akan shekaru na sahabbai, ba za mu ɓata lokaci ba. An ce ya yi ƙoƙarin ya je yaƙi aka annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Uhud, annabi ya ce ka yi karanta ba za ka samu zuwa ba, ba za ka samu zuwa ba, kai yaro ne, tunda ƙarami ne ba zai samu zuwa yaƙin Uhud ba. A lokacin da aka je yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalalo, an ce a lokacin ya kai shekara 15 a wata riwaya, annabi ya ba shi dama ya ce bismillah. Amma abin mamaki a tarihi, duk wani yaƙin da annabi ya taɓa zuwa tun daga ya fara zuwa yaƙi, ba wani yaƙin da aka je Abdullahi dan Umar bai je ba. In dai annabi ya je yaƙi, to kawai ka rubuta da Ibn Umar yana ciki, ko saraya ko sariya ko wanda annabi ya je ko da ya tura wani, Ibn Umar ya je. Wata rana manzon Allah yake gaya wa ‘yar uwarsa, ‘yar uwar Abdullahi dan Umar ɗin, ita ce Hafsa, ita ce Hafsa binti Umar. Hafsa binti Umar, ita kuma Hafsa mata annabi ce ai ko? To ya take ga Abdullahi Ibn Umar. To sai yake gaya wa matarsa, ita shaƙiƙa ce da Hafsa da Abdullahi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yace inna akhaki rajulun salihun law annahu kana yaqumu al-layl, ko law annahu yaqumu al-layl. Annabi yake ba ta labari suna cikin nishaɗi, ya ce kai, dan uwanki mutumin kirki ne, ina ma da yana yin qiyamul layl, yana sallar dare. Labari ya zo masa, ta ce kai gafa abin da annabi ya ce, kai mutumin kirki ne, kuma ya ce ina ma da ka ƙara da sallar dare.
To tun da ya ji wannan har ya mutu bai daina ƙiyamun laili ba. Abin da nake so mu gane a nan shine, yanzu wannan kaga garanti Annabi ya gaya mana cewa shi mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. To yanzu wannan yana buƙatar sai an ja wani aya ko hadisi ko an yi bayani akan falalarsa? Kenan garanti Abdullahi dan Umar mutumin kirki ne, dan Annabi ya ce inna akhaki rajulan salihan, dan uwanki wace rajulun salihun, mutumin kirki ne. Ya samu yabo. Sannan ina ma da yana sallar dare. Sallar dare ashe yana ƙara mutum matsayi a wajen Allah. Ashe ƙiyamun laili rabo ne sai wani da wani yake iya yi. Ka ji fa, ka ji fa, Annabi ya ce wane mutumin kirki ne, amma aka ce duk kirkinsa ina ma da ya ƙara da sallar dare. Kana yi? Ko sai ka fara yin furfura za ka yi? Wata rana a riwaya aka ce mafarki yayi, ya ce Allah ya nuna masa an tashi kiyama. Shi wannan Ibnu Umar ya ce ga mutane an sa su a layi, ana bin layi, wannan a wulla shi wuta, wannan a wulla shi a ce tafi aljanna, wannan ya tafi wuta, wannan ya ce sai da aka nuna mun wutar jahannama na ganta. Ya ce na ganta kamar rijiya, bakinta a fafake, ko gini babu, rami ce iya zurfinka, in an sulluɓa mutum baya fitowa. Ya ce ita da kanta take cin kanta da kanta. Ya ce ana billahi ina ta addu'a, ana billahi ina ta addu'a, sai da aka zo dab da ni kurin sai na gana farka gani akan gadona. Ce kak, sai je ga Annabi ya ce ya Rasulullahi, kaji kaji abin da ya faru. Manzo Allah ya ce Abdullahi dan Umar mutumin kirki, rajulan salihan, law kana yusalli min al-layl, ina ma da kana sallar dare. Daga nan malamai suka ce duk wanda baya so ya shiga wuta, kaji, duk wanda baya so in ya mutu a alkiyama ya fada wuta, yayi ƙoƙari ya rinka qiyamul layli. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Shine in kai bacci, kai bacci ka huta, can ƙarshen dare daure, cije, haƙura, ka miƙe, ka yi alwala, mutane suna bacci, ka ta sallah a ɗakinka ko ka zo masallaci da wuri. Wannan insha Allah mutumin da ya mutu musulmi yana sallah yana ƙiyamun laili, sai dai ka ganka a gidan aljanna. Amma fa ba kowa yake iya yi ba. Wasu Allah yana ba su dama kullum su yi wannan, bayan Allah zaɓaɓɓu kenan. Wasu kuma suna iya sai mutum ya fara taram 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 taram, yayi wata biyu uku yana yi tab, in ya ɗauke kuma sai kusan shekara bai sake yi ba sai Ramadan. Wani kuma yana yi yana fashi up and down, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Almuhim dai ku riƙe sallar dare tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abdullahi dan Umar yana cikin fuqaha sahaba, sahabbai wanda suka san addini sosai, masu ilimi, sannan yana cikin masu ba da fatawa a cikin sahabbai. Kaga yaro ne amma masha Allah, kuma Allah ya azurta shi da gudun duniya, ga kuma bin Annabi, yana cikin mabiya sunna na gaske, dan sunna ne sosai. Shi kam shi har ana ma zargin sa, ana ga abin ya wuce gona da iri ma. Wata rana an yi tafiya a cikin daji, ana cikin tafiya fa da dabbobi da raƙuma, kawai sai ga Ibnu Umar kawai ya sauka kan raƙuminsa, ya tsaya, ya kama raƙumin, ya je ya ɗaure shi a gindin wata bishiya, ya tafi wani wuri ya tsuguna, ba fa bawali yayi ba, haka kawai sai ga ya tsuguna, ha sai ga ya daɗa tashi, sai ga ya ɗauki dabbar raƙuminsa ya hau ya ci gaba tafiya. Aka ce me haka ya Imam? Sai ce ai wata rana mun yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun taɓa zuwa a nan, ya ɗaure dabbarsa kuma ya kama ruwa a nan gurin, don haka ba na so na wuce wannan guri ban aikata abin da Annabi ya auren ba. Da haka in an tambaye ka a cikin sahabbai waye yake bin kwakwaf kwakwaf duk abin da Annabi sai ya yi ƙoƙarin ya ɗabbaka, ko da tsuguno ne, ko da fa baya jin fitsarin sai ya yi, to shine Ibnu Umar. Babansa yana ɗaukan sa ya kai shi wajen majalisin sahabbai yana yaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya taɓa yin wata tambaya, Yace wace bishiya ce guda ɗaya sau ɗaya take haihuwa a shekara, kuma ganyenta baya faɗuwa ƙasa? Yace kamar musulmi take, kamar ya ta buga misali. Sahabbai suke ta tunani, suke ta tunani, duk suka yi ta ba da ansa. Annabi ya ce wrong, ba a ci ba, ba a ci ba, ba a ci ba. Sai da suka kasa ba da amsa, sai manzo Allah ya ce ita ce itacen dabino, shi guda ɗaya ne, sau ɗaya yake haihuwa. Ya ce kuma ba za ka taɓa ganin ganyen dabino a ƙasa ya faɗo ba, a'a, sai dai itacen zarba gaba ɗaya ta sauko. Yi ta bayanin falalar dabino da da sauransu. Sahabbai suka yi murna, suka ji daɗi. Sai bayan sun tafi za su koma gida, baban shi Umar yana riƙe da shi, za su koma gida, sai ce wa babansa, ya ce kaga tambayan nan da annabi ya yi fa, na fa san ansar. Ya ce kamar yaya? Ya ce wallahi na san ta, kawai gani ne duk ku manya ne, iyaye ne, dattawa, ba ku iya ba da ansa ba, shi yasa ni ban bayar ba. Ya yi masa faɗa, ya ce ka, ya ce ai ni yanzu da ka ba da ansa nan ya fi mun abin da duniya take ciki da waye, da ka ba da ansa. To kaga wannan yana nuna mana muhimmancin mu rinka ɗaukan ƴaƴanmu mu kai su wajen alheri. In baka je da ɗanka masallaci ba, ya je ya tafi yawon banza. In baka kai shi wurin karatu ba, ya je ƴaƴan makota su koya masa ashar. In baka ce ‘yarka ta je wurin karatu ba ko ta je wajen ilimi ba, ta je ta shiga group tana chatting, tana ɓata lokaci. Ku ɗauki ‘ya'yanku ku tafi da su wurin alheri don ku yi koyi da sahabbai. Jama'a, muna yin karatu ne don mu yi aiki da shi. Da haka ana ɗaukan shi ana tafiya da shi. A ƙarshe, abubuwan nasa suna da yawa, ba zan iya faɗa duka ba saboda ana ta nuna mun lokaci yayi. Wato cikin abun mamakinsa wannan shine, malam, ana ba da labari cewa lokacin da aka samu fitina, faɗace-faɗace da aka samu tsakanin sahabbai da sahabbai, bai shiga ko ɗaya ba. I'tazala fitna, yana cikin sahabban da ba su shiga yaƙi da aka yi da musulmi da musulmi ba. Bai yaƙi tare da Aliyu ba, bai goyi bayan Aliyu ba, bai goyi bayan Muawiya ba. Abin da nake nufi, bai shiga rundunar Aliyu ba, bai shiga rundunar Muawiya ba, bai faɗa ba. Mutum ne mai son aikin hajji ƙwarai ƙwarai da gaske, yana aikin hajji akai akai akai. Kuma a cikin sahabbai in ana tambayan wa yafi kowa sanin aikin hajji, to Ibnu Umar yana cikin su. An ce a riwaya aka ce yayi aikin hajji wajen sau 60, hajja 60 hijjatan. Umra fa, umrarsa 1000, sau 1000 yana umra. Ni mamakin da na yi sai na ce yaushe aka zauna ma aka lissafa wannan abu? Ilimi, duba ibada, ga hajji ga umra, ma'ana duk lokacin da ya samu dama hajji umra, hajji umra. Dama annabi ya faɗa ku yi ƙoƙari ku yi kafin a hana ku. Wanda duk Allah ya bashi dama a hannunsa, wallahi ka rinka zuwa gurin nan kana ibada, wallahi ka rinka zuwa kana hajji, ka rinka zuwa kana umra in ka samu dama. Yana daga cikin ainihin wato a falalarsa, ya ba da fatawa, yana cikin sahabbai masu fatawa, sai dai shekara 60 a kujera yana ba da fatawa, a tambaye shi ba da amsa, shekara 60 mufti ne. Allahu akbar. Yaƙi kuwa doki doki da ya hau ya je jihadi, an lissafa ya hau doki ya fi 1000 wanda ya je da shi jihadi. An ruwaito hadisansa daga manzon Allah sallallahu alaihi hadisi 1630 shi shi kadai. An faɗi falalarsa da yawa, lokaci babu. Ya rasu a Makka. Ya rasu a ina? A Makka. Ibn Abbas kuma ya rasu a ina? A Ta'if. Shi wannan ya rasu shekara ta 73, shi kuma Ibn Abbas ya rasu shekara ta 59 ko da bakwai. Yanzu kaga waye riga wani mutuwa? Na'am? Tayyib. Sannan ana faɗa cikin falalarsa har yanzu, ya rasu yana da shekara 86. Allah ya bashi jinkiri shekara 86 a duniya. Me sababin mutuwarsa? Shine zan tsaya akai. Kai haƙuri. Abin da ya faru shine ya haɗu da Hajjaj ibn Yusuf. Wata ran za mu yi tarihin Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wani sarki ne, azzalimin sarki, azzalimi, azzalimi. Allah raba mu da irin waɗannan. Gwamna ne ko mai mulki ne mai zalunci, sannan kuma mai adalci ƙwarai, kuma mai ilimi, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi.
An ce a tarihi ba a taɓa samun mai mulkin da ya zubar da jinin musulmi irinsa ba. Shi kawai da kayi abu kawai mai yanka ne kawai. Wata rana aka ce da aka ɗora shi ya hau mulki a Iraki, ya hau kan mumbari, an cika a masallaci. Wato kafin ka samu mai mulkin da ake jin tsoronsa irin Hajjaji bin Yusuf, wato sai dai kai fatiha. Yana hawa mumbari da ɗan amawalinsa na rawani haka ya ɗora. Ya ce da su, ku bi ni da daɗi, ku bi ni ba daɗi. Huɗubar kenan fa. Ya ce a yi man ɗa'a. Ya ce duk wanda bai zai bi ni ba, ya sai haka. Kaga haka kai? Kaga shi kurma ma ya san me, ya san wuƙa. Kuma ba wanda ya ce masa wani. Kuma ga shan giya a wajensa. Ku yi haƙuri fa. Shan giya. Giya, giya ruwa ce a wajen Hajjaj. Ya sha zuwa ya yi musu sallah da asuba, sai ya yi ta huɗu. In ya buga ta, in ya juyo, kuma har da sahabbai fa a cikin masu bin sallah. Wato musulunci yana ɗauke da tarihi da yawa. Zaka tambaya ya aka suka bi sallah a haka. Wani bayani ne mai tsawo. Malam wata rana musu sallah asuba, ya ce musu raka'a huɗu. Ya ce da ya juyo, ya ce in ƙara muku? Suka ce ya amirul mu'minina, ma zilna fi ziyada. Ai ba mu gushe ba, tuntunin ma muna cikin ƙarin, ya isa haka. Shine sarkin su, shine shugaban su, shine liman, kuma dole ka fito sallah. Dole. Akwai wanda suna zuwa su yi a ɓoye, wasu sai dai su bi shi su koma gida su canja. Amma in ya ji labarin baka zuwa ka bi sallah, shi ma tashi hankali ne. Malam, an ce ya zubar da jini wata rana, wata shekara a garin Bagada, da jini duk inda ka bi loko jini ne kawai za ga yana ta gudana malam, a kwararo kwararo, a kwata kwata jinin mutane. Labarin sai yana da tsawo, ba shi zan yi labarin ba, amma na muku wannan shimfiɗan ne don ku gane wato irin wahalar da Ibnu Umar da wannan mutumin ya rayu. Kaga in imani imani ne ma mataki mataki ne, kai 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 baka isa ka rayu a irin wannan lokacin ba. To amma kuma kar ku manta, ka san wani abu mamaki malam? Wannan Hajjaj bin Yusuf din, duk mutum musulmi yau da ya buɗe Qur'ani ya karanta izu 60, Hajjaj yana da lada. Duk wani ɗigo na Alqur'ani, ɗigo, ya'un, ta'un, shinun, wane ne wane ne, da digon ca, da digon shin, da digon ba, da digon ya, duk Hajjaj ne ya yi su. A lokacin Annabi da aka saukar da Qur'ani, da aka rubuta Qur'ani, malam, karan kawai ake yi, karan kawai an ɗau fasayakfikahumullah, kawai a haka za a rubuta shi, babu digon fa, ba digon shin, ba digon kaza, ba digon kaza. Kurman baki, barakallahu fi. Waye in an tambaye ka a tarihi waye yayi dige-digen Qur'ani? Hajjaj ne. Da wasali Hajjaj ne. Kai, Hajjaj a duniya, wannan sarkin mai wannan abun shine ya fara sanya wa malaman Qur'ani albashi. Yace malamin Qur'ani za a ƙyale shi ba salari? Yace a sa musu kuɗi mai tsoka. Kai ne yake banzan bazara ne, ana biyan malami, ana biyan su Qur'ani, yana kayarwa, ce kai yanzu Qur'anin sai an ba da lada, sai an biya. Akwai abin da ya kamata a biya ma irin malamin Qur'ani? To yanzu ya za a yi? Shi yasa Imam Hafizu Zahabi da ya zo siyar yayi bayani akan wannan mutumin, tarihinsa, ya ce shi fa ya kasa ganewa, wai wannan mutumin yana cikin wuta ne ko yana aljanna, wai wannan yana alherinsa. In ka zo babin alherinsa, wallahi malam, in kana karanta wallahi sai ka ɗauka ba shi ba ne. To wannan in yana nuna wani abu, yana nuna in ka ga mutum ka ƙyale shi kura, ka aibanta, kaza ne, me kaza ne, wataƙila kuma yana da wata ibada ta fi taka. Ka zage shi saboda baya kaza, baya kaza, to wataƙila kuma a gida yana da abin da ya fi naka. To me ya hada shi da Ibnu Umar? Wata rana yayi irin wannan abun nasa na barna. Ibnu Umar ya ce lalle kai fattan, ransa ya ɓaci. To ai sahabi ne shi, shi kuma wannan Hajjaj ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Da haka Ibnu Umar yana shi sahabi ne, ya gaya mai gaskiya, tunda ko da shi mai mulki ne, ya ce anta fattan, Hajjaj ya fattan, kana fitinan mutane, ka jawo mutane musifa da bala'i. Yace ni ka gaya wa haka? Ce zaka gani. Wallahi malam, sai je samu wani mutum ya bashi makami, makami mashi, Ya ce ka sa wa mashin nan guba, ya sha guba sosai ta yadda duk wanda aka soke shi sai ya mutu. An zo ana dawafi, wanda aka sa shi wannan aikin sai ya seta Ibn Umar yana dawafi yana kiran Allah, kurin sai ya cake shi da mashin nan, ya caka masa wannan mashin, sannan ya kafa masa ita a kagararsa, ya bar masa mashin ma ya zauna a diddigensa saboda wai mai gubar ma ta shiga. Sai faɗuwa yayi, aka cire jini, daga nan ya kama jinya bai tashi ba sai ya mutu. Wa ya kashe shi? Hajjaj ne ya kashe shi. Al'uzama'u yuqtalun, manya-manyan mutane a cikin al'umma galiban kashe su ake yi. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna makoma. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Babu tambayoyi saboda na dan muku overtime. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.